Dabban ne sai ce wala tajassasu, kada ku ce bari ku dinga bibiyar aibin ƴan uwanku, abin da bai fito ba sai na fito da shi, kar ku yi haka. Allah ya hana. Saboda na rantse da Allah, duk wanda zai bibiyi wani, in an bibiye shi, shi ma sai ka same shi da matsala. Waye shi? Babu. Shi yasa ga Allah ya ce kar ayi. Kuma za ku ga sunnar Allah a doron ƙasa, wanda ya zama ɗabi'arsa bibiyar aibin mutane don ya fallasa su, bai barin duniya sai Allah ya fallasa shi shi ma. Bayan nan da ka gansu haka da matsalolinsu, haka Allah yi su kuma haka yake son su. Yasa ya ce kada a yi. Akwai mutanen da ba su da aiki, kullum yaya za a yi su ƙwaƙulo aibin wani su lalata shi. Wani abin ma ba aibin, amma bari sai mun yi ƙarya mun ɓata mutum. Da wannan ma'aunin da Allah da ya fi sanin kowa, ba sharaɗi ba ne na zama mutumin kirki sai ka zama perfect 100%. Abinda Allah zai kalla ga kowa fan an je lahira, da hasanatu da ka zo da ita da sayyi'atu, wanne yafi yawa? Shi yasa kaga Allah ya ce mana wa aqimis salata tarfayin nahari wa zulfan min al-layl, sai ya ce innal hasanati yudhibna sayyi'ati. Kaga ayyuka masu kyau in an same su suna da yawa, idan suka yi rinjaye akan aiki marasa kyau, akan wannan asasin Allah zai wa ɗan adam hukunci a lahira wajen sa shi aljanna ko wuta. To mu kuma ɗabi'ar mu musamman a arewa shine yaɗa sharrin mutane ba alherinsu ba. Abin da muka saba cikin abin da na zauna ne nazari, za na gane cewa ɗabi'an mu sanda duk kaga an tashi ana zagin wasu, to ka duba da kyau za ka ga abin arziki suke yi. Akwai waɗanda su kuma hankalinsu bai kwantawa sai ran da suka ga an iskaɗin mutuncinsu, an kayar da su, sannan sai hankalinsu ya kwanta. Misali biyu zan bayar kawai. Mu ba mu ce maka Sanata Shehu Buba bai kuskure ba. Ni da nake maganin ina da matsalolin, kuma Allah ya sani tsakanina da shi ya rufa mun asiri ya banna a haka. Kai ma ɗin kana da nakawa, amma abin da nake da imanin zan mutu Allah ya tashe ni a kansa, wallahi abin da na sani yana da hasanatun da galabat ala sayyi'atihi. To in kai munsifi ne, kana da adalci, to ka rinjayar da abin da ko a lahira da wannan Allah zai mai amfani ya masa hukunci wajen kai shi kowane irin matsayi. Zan ba da misali guda biyu don ku gane ɗabi'ar mu. Distinguished Sanata Shehu Buba shi yake wakiltar kwamitin tsaro da bayanan sirri a majalisa ta ƙasa. Da Allah ga tambaya, matsalar tsaro a yankin nan da su Distinguished Sanata Shehu Buba suka zo ne ta fara, ko kafin su zo akwai ta? Akwai ta ko? To da Allah zan yi tambaya. Tambayar da zan yi, a shekara 8 ɗin da kafin su, matsalar nan mun yadda akwai ta ta tsaro a arewa. Dan Allah nan gurin wanda ya riƙe wannan kwamitin a majalisa ba tare da an yi browsing ba na bayanan sirri da tsaro a majalisa, dan Allah a nan gurin wa zai faɗa mana sunansa?
San shi ba.
Dan Allah nan wajen a shekara 8 ɗin baya a nan masallacin, dan Allah wa zai iya faɗa mana waɗanda suka shugabanci kwamitin tsaro da bayanan sirri a majalisa?
Ba wani san shi ba.
Dan Allah wa zai faɗa mana nan?
Ba wanda ya san.
To amma yanzu shi ɗin da ya zo, saboda namu ne, amanar da aka ɗora mai ya tsaya na yin dala ɗin nan gurin waye bai san sunansa ba?
Wa ya san?
To wannan fa ita ce ɗabi'ar mutanenmu. Ran da aka ce maka ba namu ba ne a guri, sai ka ji kowa ya shiru. Amma ran da aka ce maka namu ne a guri, to hankalinmu bai kwanta sai mun ga mun kayar da shi, mun kai shi ƙasa. Misali na biyu yanzu, Profesa Isa Ali Pantami, kujerar da yake riƙe da ita ta minista a harkar sadarwa. Kaga yanzu in ba mutum yayi browsing ba, nan gurin in ka ce faɗa mana waye shugaban kwamitin tsaro da bayanan sirri a majalisa akan harkar tsaro a shekara 8 ɗin Buhari.
Billahi lazi, duk inda ka je ka tara mutanenmu, ko da za a wajen wani taro na ce yanzu inda za a ce ba wanda zai fita daga gurin nan sai ya faɗa, na ce wallahi da yawa ba za su fita daga gurin nan ba. Ba a sani ba. To na Fantami ma yanzu, dan Allah, suka da zagi da ake yi lokacin da Fantami na kan kujerar mutanenmu, yanzu da ya batta, tsakaninmu da Allah shine irin zagin da ake wanda ke kan kujerar da bayani a kansa? Eh? To haka Malam Nuhu Ribadu da ya zo yanzu yake shugabantar ofishin NSA, National Security Advisor, mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkar tsaro. To yana da kyau in kana da hankali ka gane me yasa wasu in sun zo ko sunansu ba a ji, me yasa wani in ya zo daga cikin mu in sunansa ya shahara, ka duba al'umman mu a yankin nan ka gani alkhairi take faɗa a kansa ko sharri. To dan Allah, Allah ba cewa ya la in shakartum la azidannakum ba? Idan irin wannan mu'amala za mu ci gaba da yi ma Allah, yaushe ne yankin mu zai fita daga bala'in da ke ciki? In namu ya zo yana ƙoƙari yaya za a yi mai ta jafa'i, mai ta zagi, in wani ya zo wanda ba namu ba, kowa ko sai kuma daga nan za ka gane mafi yawancin abubuwan muhassada ce take leading ɗin shi. Ita ce tuhume-tuhumen da ake yi akan ƙabilanci, cewa saboda Bafulatani ne an zo ana yin abubuwa don a kare wasu mutane. Na rantse da Allah ƙarya ne. Wai sai ka ga ni da na zauna da mutum sama da shekara 10, wani sai ya zo ya zauna da shi ko shekara 1 bai ba, sai ce wai mutumin da na zauna da shi shekara 10, sama da shekara 10, shi da ya zauna ko shekara, sai ce wai ya fi ni sanin mutum. Dan Allah, ai ko faskare nake yi shekara 10, akwai itan da na kalle shi zan gane zai faskare cikin sauƙi ko bai faskare ba. Eh? So ku gane, yanzu da na ko maganan distinguished Senator Shehu Buba nake magana a kansa. Da Allah, dan wace jiha ne? A nan jihar Kaduna ba tana da sanatoci ba? Me yasa ban ɗauko wani sanata ba a wannan jihar ina magana a kan shi? Akwai sanatan da tun da ya hau wasu ma sun ci amfanin aikin da muka yi suka ci zaɓe. Tun da suka ci suka tafi, ba na rigima da su kuma ban alaƙa da su. Alaƙa ko ta waya babu tsakanina da su. To don ka gane, ko da ake maganar 'yan siyasa, mutum sai ya bugo maka waya, ai alga ta malam, ai hankali da an fara maka cewa 'yan siyasa kowa nake da alaƙa da shi. In kowa nake da alaƙa da shi, me yasa na ji haka ban da alaƙa da kowa? Eh? Ba kowa nake da alaƙa da shi ba. So dole mu yadda cewa a ko ina ana samun mutanen kirki. Kuma a ko ina, ɗazu aya maka karanto, Allah ya ce wa min ahlil kitabi man in ta'amanhu bi dinarin bi qintarin. A cikin su akwai waɗanda in ka ɗauki dukiya mai mugun yawa ka ba su, Allah ya ce yu'addihi ilayka, yadda ka ba shi zai dawo maka da ita. Ba Yahudi ba. Amma mu yanzu saboda rashin adalci mun riga mun yanki, mun ce gaba ɗaya duk cikin mu ba wani ɗan siyasa mutumin kirki, duk ƴan wuta ne. Mu kuma mu ne mutanen kirki. So ka gane, ni yanzu ba sai ka hazzara na ba cewa wai ka bani shawara in yi taka tsantsan. Ka fahimci na san abin da nake. A 'yan siyasa ba kowa nake da alaka da shi ba, sai mutumin da na jarraba shi, na gwada shi yau da gobe, tajriba ta sa na fahimce shi, na gane cewa Allah ne da al'umma a gabansa. Wanda na san cewa ba Allah ba al'umma a gabansa, wasu ko sun san yadda nake, ban faɗa da kai, ban rigima da kai, amma kullum ya amalu ala shakilati, kai harka ka in yi harkata. To maganan tuhuma akan abin da ya shafi harkar kabilanci, yanzu wannan kwamiti da aka nada akan abin da ya shafi harkar tsaro ko kuma yadda za a jagoranci sulhu a zauna lafiya, shi yana Bafulatani, amma kwamitin nan da aka zo, mafi yawancin waɗanda suka fi yawa a kwamitin nan mutanen Hausawa ne. Dan Allah, idan ƙabilanci ake, wa ya kamata ya kawo? Ba Fulani ba? A cikin kwamitin nan akwai waɗanda A matakin karatu har profesa ya kai, amma ba a ce shi zai jagoranci kwamitin ba, aka ce ni in jagoranci kwamitin. A cikin kwamitin nan akwai waɗanda a shekaru sun haife ni, ba maganan girma ba, shekarunsu ya kai su haife ni, amma kuma Fulani ne aka ɗauko na aka ce ni ne shugaba. Lalla in magana ake ta ƙabilanci, ba ceton mutane za a yi ba. Kowa ya sani a Najeriya adadin da ake da shi na malamai a Fulani ya fi adadin da ake da shi na malamai Hausa. Amma ka zo jagorantar kwamitin nan, aka ɗauko adadin Hausawa ya fi yawa a cikin kwamitin sama da wa adadin Fulanin. Magana ake ta ƙabilanci ko magana ake ta a ceci yanki? Magana ake ta a ceci yanki, ba magana ake ta maganan ƙabilanci ba. Ba wannan magana ake ba. Saboda haka wannan kenan. Maganar tuhume-tuhume da ake yi akan abin da ya shafi harkar ta'addanci, abin yana ban mamaki. Yanzu a dokar ƙasa, dan Allah, ko kurtun ɗan sanda aka ɗauka ko soja, sai ta bayyana wannan kurtun cin amanar ƙasa yake a harkar tsaro, dan Allah ana zira mai ido? Zai yi a zira mai ido? To yaya za a yi yanzu irin shi da waɗanda suke sama da shi ta bayyana ƙarara a ce cin amanar mutane suke akan harkar tsaro, kuma a zira masu ido? Kuma inda za ku gane matsala ne, yanzu ofishin National Security Advisor Malam Nuhu Ribadu, da Allah arewa kawai yake shugabanta ko duk Najeriya? Wannan kwamitin da Distinguished Sanata Shehu Buba yake shugabanta yana maganan arewa ne ko ku kwamitin duk Najeriya ya shafa? To sai ka je ka bincika ka gani, zagi da ƙage da sharri da ake yi daga nan arewa shine kuma abin da ake musu daga kudu. Na rantsi da Allah, kafin ka ga ɗan kudu mutum ɗaya ya zo da allegation a kansu, sai ka ga mutum sama da adadi kaza daga arewa suna da allegation a kansu. In magana ce ta matsalar ƙasa, akwai ha'inci, akwai kaza, akwai kaza. To ya kamata ce yadda 'yan arewa suke da complain, ya kamata ce 'yan kudu suna da wa. Ya aka yi nan ne kaɗai mutanenmu suke complain, can bawa? So sai ku fahimci akwai matsaloli na siyasa. Ko dan wasu suna ganin distinguish bai kai ba, dan mai a shekarunsa zai fara siyasa, Allah ya kai shi wannan matakin da ya kai shi yanzu. Shi ma Malam Nuhu wasu suna ganin ai bai kamata ba a ce a siyasance shi yake riƙe da wannan kaza, duk irin waɗannan. To dole da ƙarfin tsiya da ƙarfin bala'i sai an yi ƙirƙiri abin da hankalinmu ba zai kwanta ba, sai fa mun ga mun ɓata suwa ne, mun yi iskaɗin mutuncinsu, mun zubar da mutuncinsu. Ina rantse muku da girman Allah, a yin siyasar Najeriya kaka ban san wani ɗan adam da ya damu da yadda za a zubar, yadda za a tsayar da zubar da jinin nan ba, al'umma ta zauna lafiya, sama da distinguished Sanata Shehu Buba. Saboda maganar da ake yi, wa'annan alaƙoƙin da yadda za a shiga daji a gyara matsalar nan, ba ya fara ta ba. Hatta Dr. Ahmad Gumi fa shi ya ɗauke shi ya kai shi daji wajen wa'annan abubuwan fa. Ai babu ba ne wanda yake fararre wai aka fara shi. Eh, yadda za a yi wannan matsalar ta tsaya, a daina zubar da jinin mutane a 'yan siyasa a Najeriya, ni dai ban san wani wanda ya damu da matsalar nan ba sama da shi. Sai aka kuma ɗauko kwamiti aka bayar da shi ga wanda ya san matsalar kuma ya dace da gurin, kamar yadda Laraba ke cewa kada a ɗaital ƙausa bariha, ka ba da baka ga wanda ya dace da ita. To jami'an tsaro masu bincike na farin kaya da SSS, ɓangaren police, CID da waye, duk wai ba su gano abu ba. Wani ɗan iskan gari yana zaune a gefe, shi sai ya gano. Dala ina ake yin haka in ba a ƙasar nan ba? A nan ƙasar kawai ake. Saboda haka wannan mu shine abin da muka sani. Saboda haka a wannan mu shine abin da muka sani. Alaƙar Sanata Shehu Buba da malaman addini, kaso 80% ko 90% na malaman Najeriya, kudu da arewa, ‘yan izalarsu da ‘yan ɗariƙarsu, ba wanda distinguished Sanata Shehu Buba bai da alaƙa da shi. In kai bai da shi, kai baka isa ya alaƙa da kai ba, to ka bincika yana da alaƙa da na gaba da kai.
Yanzu kwanaki irin wannan allegation ɗin an taɓa fito da shi. Supreme Council for Shari'a in Najeriya, wannan ka tuntuɓi in kai ɗan Izala A ne ko B. Ɗariƙa kuma kowace kake, ka tambayi malamanka, sun san ko shi waye. Ko kuwa? Wannan ina faɗa muku ne, in Supreme Council ita ce ƙololuwa a Najeriya wajen duk abin da ya taso musulmi. Da aka rubuta wani allegation akan shi, Supreme Council ta zo ta rubuta takarda cewa wannan magana banza ne, ba ta da shi ba. Kuma Supreme Council ɗin nan wanda ke shugabantar ta Dr. Bashir Umar Ali shine shugabanta. Su Imamu Ahli Sunnati wal Jama'a, suwa duk wani malami da ka sani babba a ƙasar nan tsakanin arewacin Najeriya da kudancin Najeriya sun san alaƙar da suke da shi mai kyau da distinguished Sanata Shehu Buba, kuma addini ya haɗa su, kuma wallahi sun san mutumin kirki ne. In kai baka sani baka je ka tambayi malamanka, sun sani. To wannan yana ciki. Yanzu Malam Bello Al'adamawi ana sha faɗa. Malaman addini nawa ne malamin addini ɗan uwansu ya mutu suka yi abandoning ɗinsa da iyalansa? Distinguished Sanata Shehu Buba akwai wata ƙuri'a da yake nema a jihar Kaduna ne? Yau tun da Malam Bello Al'adamawi ya rasu ya koma zuwa ga Allah sama da shekara 10, har yanzu shi yake ɗauke da nauyin gidan Malam Bello. Sai kuma irin wannan mutumin sai ka zo ka ce mu ajiye shi, ba mutumin kirki ba ne. Sai mu ɗauko wanda Allah ya kiyaye.
Amin.
Eh? A ai duk ga su Malam Abu nan duk za su iya ba da shaida. Duk abin da ake yi, kaga da bi da wata ƙuri'a a Kaduna da zaka ce wai saboda shi za a kuma kana Ahlus sunna yanzu ka ji wannan labarin kaɗai cewa ga wani daga ai shi yasa na faɗa na ce ai ba shi kaɗai ba ne ɗan siyasa. Ai ko wasu suna da ne yanzu sanatocin guda uku a Kaduna, shi na nan santara ma shi ne na san sunansa, amma wallahi guda biyu, billahi allazi la ilaha illa ko sunansa ban sani ba, kuma ba ku sani ba ku? Eh? To wallahi ni na nan Kaduna santalar shi ne na san sunansa, shi kuma ga baki ɗaya so ɗaya muka taɓa haɗuwa da aka mutu da mahaifiyata ta rasu ya zo mun ta'aziyya. Shi kuma ref ɗin ma ni yanzu shi maƙocina ne, tun da ya hau kan kujeran alaƙa ko ta waya ba tsaka. So ka fahimci ko a 'yan siyasa ba kuwa ba muke da alaƙa da shi ba, ba ma faɗa ba kuma a alaƙa. Lakum dinukum waliya din. Yau kowa ya ci gaba da harkarsa. Yauwa. So wannan ba zai yiwu ba ne mutumin da muka san shi, muka san alherinsa, muka san nagartarsa, sannan muna kallo wani abu ya taso mai wai saboda muna jin tsoron zargin wani kada ya ce mu yaran 'yan siyasa ne, sai mu koma gefe, sai mu bari sai an iskaɗin mutuncinsa. Wallahi ba zai yi ba. Wannan dawo ta ɓangaren abin da ya shafi nagartarsa. Wannan aiki dai a ƙasa wanda za a ce mutum yana ɗan siyasa yana yi don ya taimaki mutane, na rantse maka da Allah abin da yake yi, wallahi wannan abu ne wanda ba zai iya lissafawa tsakanin taimaka wajen aurar da zaurawa, abin da ya shafi harkan masallatai, empowering na taimakawa mutane, abin da ya shafi harkar jinya. Yanzu akwai malami ƙwaya ɗaya, Malam Sa'idu Makoli. Makoli mun je Jos, Malam Sa'idu Makoli ya ce rashin lafiya ya kama shi na ciwon siga. Ya ce wallahi yana zaune sai da ta kai kawai yana jiran kawai lokaci ya yi Allah ya ɗauki ransa, don ba abin da za a yi. Ya ce har sai da ta kai mutane ba kowa ke iya zuwa gurinsa ba saboda yana zaune ya fara wari. Za ka yi mamaki, gurin ba cikin gari ba ne, birnin ƙauye ne. Da sungu sanata ya tashi ya je duba shi ga halin da yake ciki. Shi kaɗai da aka ɗauko shi aka kawo shi Abuja za a jinyarsa, jinyarsa ta ci sama da miliyan 20. Yana malamin addini don ya ceto rayuwarsa. To irin waɗannan aikace-aikacen ba za mu iya lissafa su waɗanda ake. Akwai waɗanda asibitin Nizamiya na je, na rantse da girman Allah lokaci ɗaya na samu, kuma ka je ka bincika wannan asibitin da ake kai mutane jinya idan abu ya gagara a jihohinsu, ya ce a ɗauko a kawo.
Fulani kaɗai yake kaiwa? Hausawa kaɗai yake kaiwa? Da waɗanda suke addini ɗaya ma da waɗanda ba addini ɗaya ba. In dai matsalar ta zo, kwamiti yake da shi waɗanda wannan aikin kawai suke. Na rantse da girman Allah, a koren da na je na samu an kawo kuɗi ko an biya kuɗi na marasa lafiya da aka tara lokaci ɗaya sama da miliyan 100. Da kuma irin wannan shikenan kawai saboda mun zama azzalumai, saboda kana gudun wani kada ya zage ka, sai ka dawo ka ce to kai ba ruwanka. Mu ba zai yiwu ba in mun san alherin mutum da nagartarsa, muna kallo ana kawo mai farmaki, a yi iskaɗin shi, a kai shi ƙasa, kuma gobe ba wanda za a kama. Haka fa muke a yankin nan fa. Wani in ya taso yana yin abin da zai yana iya kwatanta, maimakon a taru a ƙarfafe shi. Duk yanzu yana daga cikin siyasa, saboda wasu na ganin akwai yiwuwar zai iya zama gwamna a Bauchi, to bari duk yadda za a yi mu taɗiye shi. Billahi allazi ba zai kai ba, saboda ko ana ganin ko shekarunsa ko wani abu ko wani dalili ne nasu irin na siyasa na rigingimu da suke ainihin wato yi. Wannan duka yana daga cikin ababen da kaɗan daga ciki. Da haka mu ka ji daga gurinmu, muna tare da shi daman walahama.
Insha Allah.
Abin da ya shafe shi daga nan Kaduna ya shafe mu, abin da ya shafe mu ya shafe shi. In ka ji hakan ya maka a tafi, in bai maka ba to Allah ya haɗa kowa da rabon shi. Ba shi kenan ba? Wadaka abu na ƙarshe da zan rufe wannan babu shi shine addu'a zan masa. Kuma zan yi tawassuli da abin da annabi ya ji wani ya roƙi Allah da shi, ya ce na rantse da Allah ka roƙi Allah da abin da in an roƙe shi sai ya bayar kuma sai ya amsa. Allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamdu la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka al-mannan ya badi as-samawati wal ardi ya zal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum.
Amin.
Muna roƙon Allah ta'ala ya tsare mutuncin Sanata Shehu Buba.
Amin.
Allah ya tsare masa imaninsa.
Amin.
Allah ya sa ya gama da duniya lafiya.
Amin.
Yadda ya damu da damuwar al'umma da addini, Allah ka damu da lamarinsa. Waɗanda suke so su ga ya kunyata, Allah kada ka kawo ran da makiya za su yi dariya a kansa. Wannan shine addu'ar da za mu ci gaba da yi, kuma muna roƙon duk wanda saƙon mu ya kai mai ta wannan hanyar a matsayin sa na masoyi, yawwa, to da Allah ya saka shi cikin addu'o'i irin waɗannan. Su ne addu'o'in da muke nema. Wannan kenan. Magana ta ƙarshe sai Sanata Jibrin Barau Maliya. Ka san mun samu matsala. Wani in ya je Saudiya in ya dawo sai shi ai ya je Saudiya ya ga kaza ya ga kaza. To su kullun limaman a masallaci addu'a suke Allah ya shiri shugabannin. Ko kuma nan kullun addu'a kuke Allah ya tsine musu. Ko?
Na'am.
To in ku Allah ya nefan Najeriya ma da kuka tsine mata albarka. Ba gashi nan ba. Kullun cikin gyara ake. To mu wannan ka san yanzu Najeriya idan kana so ka tara mutane followers, to zama cin mutuncin mutane kake. Akwai wanda ba karatu suke so ba, zagi suke. To wanda duk muka san shi muke da alaka da shi ta za mu iya faɗar abin da muka sani na alkhairi a kansa, to za mu faɗa. Ka san kowa da aikin da Allah ya sa shi. Wani aikin da Allah ya sa shi shine bibiya ya kwakulo aibin mutane ya zo ya faɗa ko? To mu ba wannan, in aibin ya bayyana mu faɗa, kuma inda kai ba daidai ba in mun faɗa bai hana wata rana in kai daidai mu ce daidai kai. Wannan shine adalcin da Allah ya ɗora mutane a kai shi. Amma wani lokaci mutane saboda mun samu matsala zaka ko alherin shugaba ba sa so a faɗa. To mu kuma wannan ba ita bace karantarwa. In zaka bi mu a haka ka bi mu. Ka san akwai wanda yake ganin sauraron karatun ma alfarma ne ma. Da ka faɗi maganar da bata yi wa sai ce wallahi ya daina sauraron ka. A to waye ya cutu? Allah ya sa mu dace. To ya fito da program na shi ma zai aurar da mutane 400 har da 40. Na ga wata yarinya a nan garin tana kiraye-kiraye cewa don Allah mai girma gwamna shi ma ya taimaka, dan da irin wannan tsarin na ba da gudunmawa a aure ita ma tana ganin fada yanzu ta shiga daga ciki. To za mu san yadda za a yi mai girma gwamna shi ma ya san yadda za a yi ya shigo wajen ya za a yi a tallafa mu wasu su yi aure. Tunda kamar yadda kuka sani, Da yawa akwai matasan da tara kayan auren da kuɗin yadda za a yi auren yake zama mai, amma bige-bigen da za a yi in gari ya waye kullum a je a dawo don a ciyar da matan ba zai zama matsala ba. Tsakaninku da Allah akwai su ko babu? A kaga da yake matasa ne. To kenan a irin wannan tsarin da Sanata Jibrin Barau Maliya ya kawo na ya tallafa a auren da wasu, kuma bayan auren wan ba a ce za a ba da jari ba, an dai ce za a ƙarfafi mutane da abin da zai taimaka musu gurin riƙe iyalan. To wannan tadbiki ne na faɗin Allah ne umarni cewa ankihul ayama minkum wasalihina min ibadikum wa ima'ikum. Kaga ku aurar da gwagware a cikin ku ko zaurawan cikin ku da mutanen kirkin cikin ku bayin Allah madaukakin sarki. Kaga ya ce in yakunu fuqara ayyughnihim Allahu min fadlihi. In sun yi auren, in dai an yi riko da sababin abin da za su yi, to ai dama wanda ke azartawa shine wa. Shi yasa zaka ƙasashen da suka ci gaba haka ake, ana iya tara matasa kaman 1000 lokaci ɗaya ai musu aure, saboda duk lokacin da farashin aure ƙasa to farashin zina za ta yi sama. Idan farashin aure ya yi sama ya zamanto ya gagari matasa ba a tallafawa wajen su yi aure, to billahi allazi la ilaha illa huwa sai farashin zina kuma ya ƙasa. So saboda haka wannan ɗaya daga cikin aikinsa ne, yana da aikace aikace shi ma da yake yi da yawa a nan yankin, amma tun da ɗabi'ar mu ba mu saba faɗan alkhairi ba sai sharri ba za ka ji ba. Yanzu ba mamaki yanzu maganan auren da mutum 440 da zai, in ba yanzu da nake faɗa ba, wani bai ma taɓa ji ba cewa Barau zai yi. Amma yanzu da kuskure ya yi ko wata kalma ta ƙwace mai, da yanzu an gunta ta billahi lazi ana ta yawo da ita. To wannan ƙoƙari da Sanata Jibrin Barau Mali yi wajen ya tallafa ya sa dan a aurar da waɗannan mutanen, muna roƙon Allah, Allah ya saka masa da alkhairi. Sannan raguwar shugabanni, Allah ka ba su ikon yin koyi da waɗannan da tallafa wa matasa da abin da za su yi, dan zai taimaka mana wajen rage matsaloli ko da na tsaro ne. Abin da na faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda ne kuskure Allah ka yafe mana. Wa bihadzal qadri kifaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.